Da farko, da wa muke tare?
Murtala Jan, mai waƙar Zakka ina muka dosa rai menene ya kunsa.
Me alaƙarka da wannan waƙa?
Kawai a farkon lokacin da na ji wannan waƙa na ƙwarai na ji daɗin shi ƙwarai da gaske, shi yasa na ɗan koya kaɗan.
To ɗan ko ɗan rera mana mana.
Ina muka dosa rai menene ya kunsa, a dukiya da mun tara muna in zakka. Kuma na san zakka mai muhimmanci saboda na ɗaya daga cikin muhimman shika-shikai biyar na addinin musulunci. Shi yasa waƙa ce mai ma'ana.
Amma akwai waƙoƙi na soyayya da al'ada da sauransu. Me yasa duk ba su burge ka kamar, ko me yasa ga waɗancan waƙoƙi amma sai ka zaɓi wannan waƙa ta?
Na farko na ce wannan waƙa farkon farkon da ya shiga cikin kunnuwa na ya burge ni ƙwarai da gaske. Na biyu kuma zakka mai ma'ana. Shi yasa ina son wannan waƙa. Ba sauran dalili.
To mutane da yawa suna mamaki, wai ga ku mutanen ƙasar Sin, kuna harshen Hausa kamar waɗanda aka haife su a ciki. Menene sirrin abin?
Na farko ina so in bayyana muku cewa saboda wasu mutane a shafin sada zumunta ta Facebook suna tambaya ko Murtala ainihin ɗan adam ne a zahirance, ko wani fasaha ta AI ne ta ƙirƙiro irin wannan mutum wanda ke jin Hausa. Wannan shine na farko. Na biyu, ko an haife ka a Kano, ko kuma kai girma a Kano, ko kuma kai ɗan asalinka ɗan China ne ko ɗan Najeriya ne. Yau ina so in amfani da wannan dama domin gaya muku cewa ni ɗan asali na ƙasar Sin ne, wato China, amma Chinese. To tarihi na wato karatun harshen Hausa shine, na karanci Hausa a jami'ar koyon. Na karanci harshen Hausa a jami'ar koyon harsuna waje ta Beijing na shekara 4, har ma ina da digiri na farko a wannan harshe. Dalilin da ya sa na samu kwarewa sosai saboda na taba aikin a wato wakilin rediyon China a nan Abuja, ko kuma bari in ce a Najeriya baki ɗaya, daga farkon shekara ta 2013 zuwa ƙarshen shekara ta 2016. Shi yasa ni ba bako a nan ba ne, ni dan uwanku ne.
To ka ɗan shafe shekaru da dama baka zo Najeriya ba.
Kwarai.
Da ka dawo, wani irin sauyi ka gani a Najeriya?
Tun farkon da na sauka, sai mun wuce airport, wato immigration custom, na ga manyan gine-gine, wato kamar sabbin gine-gine na more rayuwa sun burge ni. Sai kuma to mun gode ma Allah ba ma manta da hanyoyin Abuja ba. Na san wannan hanya Utako, wannan hanya Maitama, wannan Asokoro, wannan Gwarinpa, wannan Jabi, wannan Zone 5, Zone 7. Na ga kaman kuna wato muhallin rayuwa ya burge ni. Sai kuma na ga akwai wasu manyan kasuwanni, akwai manyan gine-gine, har ma kun ƙawata, ko kuma bari in ce kun wato kun tsaftace titi sosai, mutane suna ta bin tsari, a nuna min karamci sosai da sosai. Shi yasa duk na ga canje-canje, har ma gashi yau ina cikin leadership kuma na ga canji.
To ya ka ga leadership?
Na farko, kuna da sabon gini kuma kun ƙawata shi da kyau. Wannan shine na farko. Abu na biyu shine irin dabarun ku sun burge ni saboda kuna rungumar sauyawar zamani. Ka san wai ana kiran shi traditional media, ma'ana kaman wato kafofin yada labarai na jarida, na rediyo, duk su kaman a tradition na gargajiya ne, amma yanzu kun haɓaka hanyoyin watsa shirye-shirye har zuwa wasu new media kaman radio, television, social media, ma'anan kaman kafafen yada labarai. Wato ba kwa wato kawai kuna jarida ba, har ma kuna radio, television, social media, kuna haɓaka ra'ayoyinku na watsa shirye-shirye, kuma ya kamata mu yi koyi da juna a wannan fanni, kuma wannan ya burge ni sosai.
Menene fatanka a game da alaƙar Sin da Najeriya? Me fatanka?
To babban fatana shine Allah Ubangiji ya ƙarfafa zumunta tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu, wato ƙasar Najeriya da China, ganin yanda muna da kamanceceniya a fannoni da dama tsakaninmu, kamar yawan mutane, a faɗin ƙasa, ƙarfin tattalin arziki da sauransu. Na biyu kuma ina fatan kuma wato a fannoni da dama banda gine-gine, tattalin arziki, kasuwanci, sauran fannoni kamar harsuna, al'adu da sauransu duk za su samu bunƙasa tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Allah ya kiyaye, kuma har kullum ina muku addu'a.
Be part of our brand. Leadership for God and country.